الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani zuwa ga iyaye mata, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da tafsiri, kuma a yau za mu kammala darasin da muke yi a cikin watan Ramadana insha Allahu ta'ala a tafsiri na iyaye mata. Wanda yake na maza kuma insha Allahu ta'ala zai ci gaba zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara a rufe shi. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu. Abin da ya dame mu Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba. Abin da za mu iya Allah subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙe mana. Akwai da dama da suke aiko takardu na neman addu'o'i na marasa lafiya. Akwai bawan Allah da ya turo iyalinsa ba lafiya, an fita da ita waje, kuma yatta ma ta turo cewa a taimaka wa mahaifiyar da addu'a. Mun yi a ɓangaren maza, muna ƙara addu'a a ɓangaren mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kafara ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukka cikinmu wanda bai da lafiya Allah ya ba shi lafiya, wanda ke da wata damuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya magance masa, wanda yake da wata matsala Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mafita a cikinta. Dukkan abin da ya dame mu Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana shi. Mu Allah ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Shugaban ƙasa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya masa ƙarin imani, ya masa ƙarin adalci da riƙon amana. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ƙarin takawa da kuma tausayin talakawansa. Da duk wani wanda ke da nauyi na shugabanci Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa ya bashi ikon sauke wannan nauyi din. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Da ikon Allah yau za mu tashi a darasi na 7 a cikin sura ta 59 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, wato suratul Mujadila. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kammala sura ɗin a yau, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da sura ke karantarwa. Akwai tambayoyinku, wasu daga cikin maimaici ne, an amsa su a baya ko a wajen darasin maza. Ba zan ɓata lokaci mai tsawo ba saboda tambayoyin suna da ɗan yawa, kuma don a samu ikon yin magana a kansu zan tafi direct to the point insha Allah ta'ala na amsa abin da ya sawwaka gabanin mu fara karatu. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, please ina son a yi mini fassara akan zakkan gold na sawa kuma da quantity da ya kamata a fidda zakkan. Allah ya kara mana sani. Ai jiya mun amsa wannan tambayar, ba bukatan sai na ƙara amsawa. A cikin magana mafi inganci akwai zakka akan gold, har na kawo maganganun malamai guda biyu. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yana ga babu cikin Adabuz Zifaf, amma jumhur na malamai suna ga akwai, kuma fatawar cewa akwai din tafi zama aqrabu ila sawab, kuma shine al-ahwat, zuciya ta fi samun nutsuwa da a cire din. A wurin cire zakkan zinare a musulunci ana cire 2.5% ne, ko kuma kashi 1 cikin 40. Za a kai shi wajen sayarwa, a ɗaura shi akan skeli, a duba nauyinsa, sannan kuma a duba quantity nawa ne da kuma darajarsa.
Ko sabuntansa. Idan aka yi wannan, to duk kuɗin da ya kama sai a cire kashi 2.5 cikin ɗarin wannan, to shine zakkansa. Idan an masa kuɗi akan naira miliyan 1 ne, zakkansa ya zama nawa kenan? Ya zama naira 25,000, shine zakkansa. Wallahu ta'ala alam. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Tambaya na shine, malam, kamar yanzu mai gidanka ya baka kuɗi ka ba wa wata a 'yan uwanka, sai kuma ka ga akwai mabukata a 'yan uwan sosai, sai ka raba musu, kuma ka gaya wa mai gidan naka akan ga yadda ka yi da kuɗin, hakan ya yi, malam?" Wannan yana komawa zuwa ga na farko yanayin shi mai gidan, na biyu da kuma irin alakar ki da shi. Idan a baya kin taba ya taba baki kuɗi, ya ce ba wacce 100,000, sai kika ba ta, sai kika ce amma dai da ka shawarcan da an raba musu da wance 50,000, sai ce ai da kin gaya min, ai da hakan kika yi. To kin ga wannan ya taɓa faruwa a baya, ya baki daman gaba kina iya yi, musamman ma kuma kin yi adalci kin gaya masa. So yana da alaka da mai gida. Idan mutum ne mai fahimta, wannan matsala ce mai sauki. Idan mara fahimta ne kuma, to sai ki ga an shiga wani fitina. To ya ta'allaka da alakar ki da shi da kuma irin yanayin kaushin halinsa da kuma taushin hali. In mai taushin hali ne, watakila yan uwanki ne ma kika ba, ai matsala ce mai sauki, babu wani damuwa a kai. So da haka matsala ce wacce take mai sauki, matuƙar bisa ga alakar ki da shi kin fahimci wannan, in kika yi ba damuwa bane, kuma kika yi kika gaya masa bai ce laifi bane. To idan ya miki takriri, wato silent approval akai, bai ci challenging ba, bai kalubalance ki ba, ya zama abin da kika yi daidai ne. Wannan babu matsala a ciki, saboda maybe kin fi sanin suwa suka fi bukata din, kuma ka kina ga wataƙila ya dace a ce mutane biyu sun amfana da wannan. Wannan a shari'a babu laifi, yana komawa zuwa ga sanin halin mai gida da kika yi, shi da shi za a yi hukunci. Kuma tun da kika ce kin gaya masa bai ce komai ba, wannan din bai zama laifi ba. Wallahu ta'ala alam. Malam, ya ibada? Allah ya karbi ibadunmu na wannan azumi, ya kara mana tsoronsa da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya cire mana bakin ciki da hassada da kishi. Sai ta ce the bad one a bracket, wato kishin akwai the good one ko? Allah ya kara mana haƙuri, ya sa mu zama mutanen kirki. My du'a request, malam, ku taya ni da addu'a, Allah ya biya min bukatuna na alheri, ya bani miji na gari. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna addu'a da sunayen Allah mafi girma, Alhayyu Alqayyum. Muna addu'a da addu'a da sunna ta karantar: Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna kaskantar da kai, muna roƙa miki Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya baki salihin miji, Allah ya baki miji na ƙwarai, Allah ya baki zuriya tayyiba. Dukkan wata mai neman miji, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ta da miji na ƙwarai, kuma Allah ya bata zuriya tayyiba. Maza da ke neman matan aure, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su salihan mata, kuma Allah ya musu baiwa da zuriya tayyiba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mafita gaba ɗaya. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam tsawon rai da imani, Allah ya albarkaci zuriyar ku, amin." Hada aran ma aiko gara a saka attachment aiko hada aran ma insha Allah. Malam, a tafsir na maza kun yi bayani akan sharuɗan addu'a, kuka ce kar mutum ya roƙi Allah ya raba tsakanin wani da wani. Malam, mijina ya sake matar shi sama da shekara 6, amma ba su rabuwa, kuma abin da yake mata da danginta ni baya mun. In sun yi abin da bai kamata ba, in na yi magana sai ya ce wai don yara ya yi. Ni kuma in raina ya ɓaci sai in roƙi Allah ya raba su, saboda ina ganin abin da suke yi bai kamata ba. To malam, wannan addu'a ya dace, ya dace, wani addu'a ya dace in yi tunda wanda nake yi bayi da kyau? Jazakallahu khairan. A nan ba zan ce addu'a da yake bayi da kyau ba, don a wancan sharuɗan addu'a kawai shine addu'a da aka ce kar ka yi ka raba wani, da Annabi ya faɗa, la isma fihi wala qati'ata rahim. Kada mutum ya addu'an da akwai zunubi a cikinsa ko yanke zumunta. Ai akwai zumuntar da tun asalinta sabon Allah ne. Idan mijinki yana da wani aboki wanda yake, Allah ya sauwaƙe, ɗan giya, kuma yana so ya koya mijinki shan giya, sai kika yi addu'a Allah ya shirya da ɗan giya ɗin nan, baki ga ya daina sha ba. In kika yi addu'a Allah ya raba shi da miji, wannan ba laifi ba ne. Ai shi kansa mutum an haramtar masa da mu'amala da wanda dalilin mu'amala da shi yake sa a yi sabon Allah. Idan akwai nau'i na sabon Allah da ke faruwa dalilin alakarsa da ita na abun da bai dace ba.
Ko kuma yana fifita ta yaƙinan a kanki, yana zaluntar ki, ba zargi ba ne, haka ne yana zaluntar ki, sai kika yi addu'a Allah ya gyara halinsa ko kuma Allah ya raba alaƙar da ke tsakaninsu a kan wannan mummunar mu'amala ɗin, baki yi laifi ba. Idan akwai 'ya'ya tsakani kuma, sai ya ci gaba da kula da 'ya'yansa, don ai a bayan shekara 6 babu wani haƙƙi a kansa nata sai dai na 'ya'yansa. Wanda ake da haƙƙi daman daga an rabu ne, shine na ɗan lokaci tukunna, shine ake kula da haƙƙi. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna ko. So da haka wa in kunna ulatu hamlin fa amsiku me fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna. So waɗannan ayoyi duka sun karantar da mu haƙƙoƙin ga wadda aka sake gabanin ta haihu ne ko kuma gabanin ta gama idda ake bata wajen zama. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, sai ku ba su wurin zama su zauna tare da ku. In kuna da hali ku kyautata musu. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Kula ga wannan haƙƙin da ke kai shine a lokacin da ya sake ta, bayan ta gama idda babu wani haƙƙi sai kuma na 'ya'ya. Wannan addu'a da kike yi, in dai akwai zaluntar ki da ake yi tabbata ko kuma alaƙarsa da ita na sa a sabi Allah, sai kika roki Allah ya takaita wannan, babu laifi. Irin addu'ar da aka hana shine mijinki yana neman ya kawo miki kanwa abokiyar zama, ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, sai kika ce ya Allah, Allah ka sa kada ya yiwu. Da a nan sai ki addu'an alheri in akwai alheri, in ba alheri Allah ya tarwatsa abin kamar yadda yake tarwatsa jirgin sama a sama in ya tashi hatsari. In akwai alheri kuma to Allah subhanahu wataala yayi me? Yayi me? To ga wata bayar Allah ta ce tabbatar da shi, ba ni na faɗa ba, kun ji ko? Ni ba ruwa na. Ga dai yar uwa da ta faɗa a cikin ku ta ce ya tabbatar da shi, to ina isar da sakonta ne. Dan yawanci ita mace idan ka shiga harkan ƙara aure sai ta ce sunanka munafuki. Wannan ba a samun kalmar a dictionary kowa sai na mace. In dai ka zama ka raka hira ko da kai aka haɗa alaƙar ko kai ne mai haɗawa, to zai da cashe wannan munafuki ne. To ba na so ku ɓata mun suna da Allah go. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, idan mutum yana sallah sai kabli da ba'adi suka kama shi a sallah, kabli ko ba'adi ya kama shi a sallah, zai gyara? Misali ya yi raka'a ɗaya sai ya zauna, kuma da yana karatu sai ya yi shi a bayyane. Malam, yayi zai yi? Ai idan kabli da ba'adi ya kama mutum, wanne ake rinjayarwa? Na'am. Idan kabli ya kama mutum a sallah sai kuma ba'adi ya kama shi, wanne ake rinjayarwa? Na'am. Kabli ko ba'adi ake rinjayarwa? Ban ji me kuka faɗa fa. Kabli ake rinjayarwa. Shi kabli ana yi a ɓangaren ragi ne, ba'adi kuma ana yi a ɓangaren ƙari ne. Amma muƙaddara mutum zai yi kabli sai ya yi ba'adi, ko zai yi ba'adi sai ya yi kabli, ya yi sallarsa? Sallah ta yi. Wanda kabli ya kama shi sai ya yi ba'adi, ko wanda ba'adi ya kama shi sai ya yi kabli, sallarsa ta yi. Wannan babu kokwanto a kai. Wanda kokwanto ya rinjaye shi ya rasa ragi ya yi ko ƙari yana ta kokwanto, to shine malaman Malikiya suka ce a nan sai ya yi ba'adi. So ala ayi halin, idan mutum ya samu rudani a sallah, ya yi ƙari ya yi ragi, a magana mafi inganci in ƙabli ya sallarsa ta yi, in ba ya sallarsa ta yi, shine magana mafi inganci. Kawai muhimmin abu ya yi sujada guda ɗaya. Amma kaddara mutum da kika ce ya ɗan bayyana karatu, mutum zai yi sallan azahar a raka'ar farko misali, yana karatu a ɓoye. Kun san karatu a ɓoye ko? Ya yake? Yanzu misali in na bayyana karatu na ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan na yi me? Na yi aljaharu, bayyana. In ne haka fa, wannan ba ɓoyewa ba ne, sunansa tunani. Na tuna ne. Shi ɓoyewa shi ne haka. Shi in kana ɓoyewa dole sai bakinka ya motsa yana nuna karatu, amma wai kai haka kana Fatiha, wallahi tunani ne ba karatu ba ne. Kawai ka tuna Fatiha amma baka karanta ta ba. Mu bambance wannan. Shine mutum ya yi tunanin Fatiha, ta ya za a yi ka ce ka karanta? Yanzu haka ya yi karatu da karatu? Bai yi kama ba. So mai ɓoyewa yana haka.
To idan mutum yana karanta Fatiha a zahar da ake ɓoyewa, ya yi aya ɗaya, sai ta biyu ce Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, sai tuna, sai ɓoye iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, sallarsa ba kabli ba ba'adi. Saboda bayyana wasu 'yan ayoyi bai sa a yi kabli, bai sa a yi ba'adi, don Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yana iya bayyana wasu ayoyi a cikin sallan da yake ɓoyewa. Sahabbai suka ce yusmi'una al-ayata ahyanan, yakan jiyar da mu wasu ayoyi wani lokaci. Ko tahiya da kika bayani, kin yi zama a raka'ar farko, kina zama haka sai kika tuna kin fara attahiyat as-salawat, sai kika tuna a'a, to ai ba zan, sai kika miƙe, babu kabli babu ba'adi, har sai kin kammala tahiya din ne zai zama a nan kin yi ƙari. Amma fara yin ta bai zama, saboda ya halatta dama a wannan wurin ana iya yin zama kaɗan a miƙe. So idan kuskuren mutum ya zama ya dace da wani abin da sunna ya karantar, ko da ko ba niyyar yayi sunnar ba ne, to a nan ba a kabli ba a ba'adi cikin magana mafi inganci. Wallahu ta'ala alam. Na biyu ta ce ko malam zai iya mutum zai iya karanta Suratul Fatiha a ruwa ya sha, ya yi addu'o'i na Alkur'ani don neman lafiya? Bai halatta, bai haramta a yi haka. Ya halatta a cikin ruwa, ba wani abu na siddabaru a yi ba, ya halatta a karanta. Yara ƙanana ana iya musu azkar, a tofa a ruwa a ba su su sha, ana iya yi a hannu a tofa a shafa a jikinsu, duka ya halatta, wannan babu laifi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kuma daman Suratul Fatiha suratul shifa ne, sura ce ta magani, kamar yadda hatta harbin kunama an karanta Fatiha an shafa, da ikon Allah wannan harbin ya faɗi gaba ɗaya. So kula ga wannan, babu laifi a karanta wani ɓangare na Qur'ani a ruwa a sha a cikin magana mafi inganci da ma'abota ilimi suka yi. Daga ciki akwai Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, yana ga ba laifi ba ne a karanta wasu ayoyi a ruwa a sha, wannan bai haramta. Wallahu ta'ala alam. Wannan ta ce, may Allah reward you and your family with Aljannatul Firdaus. I mean, my question goes like this: whenever I perform voluntary prayers, I find myself in discomfort. My heart beats faster, my breathing increases, and my whole body trembles. I would like to know a reason and solution to this, because these things do not happen when I perform my obligatory prayers or when I'm reading the Quran. Idan tana sallan nafila kirjinta yana zama babu daɗi, yana bugawa da ƙarfi, jikinta duka sai ya riƙa shiga damuwa, amma in tana farilla da karanta Ƙur'ani kuma ba ta jin wannan. Wannan bai da alaƙa da matsala ta aljanu. Inda duka a sallah kike ji ko karatun Ƙur'ani ko ciwon kai, sai a ce yana da alaƙa da matsala ta aljinnu. Amma dan a farilla ba kya ji, a Ƙur'ani ba kya ji, sai a nafila, bai da alaƙa da wannan. Abin da kawai zan baki shawari, na farko ki riƙa ba wa nafila muhimmanci. Wani lokaci rashin ba wa abin muhimmanci yana iya sawa. Na biyu, akwai rashin sabo. Idan ka saba da farilla da karanta Qur'ani, in kana ba za ka ji damuwa ba, amma in baki saba da nafila ba, lokacin da kike so ki riƙa yi sai ki riƙa jin ba kya jin daɗi a jikinki. Don haka na biyu akwai ƙarancin sabo zai iya sa wannan. Don haka sai ki yi ƙoƙari ki riƙa sabawa da yin nafilfili ko da kaɗan kaɗan, kina kuma ƙarawa daga lokaci zuwa lokaci. Wannan bil hakika yana da muhimmanci. Na uku, idan zaki sallah din ki riƙa isti'aza, kina neman tsarin Allah daga shaidan. Mun san fiyayyen halitta idan zai sallah yakan yi du'a'ul istifta, yayi isti'aza, yayi basmala. To akalla ya dace ki riƙa yin isti'aza, neman tsarin Allah daga shaidan, kuma ki riƙa yin basmala. Na huɗu, ki riƙa yin sallan a lokacin da kike ga kina da ainihin nishadin yi, saboda sallah tana bukatan a riƙa yin ta da nishadi, ba a riƙa yi kamar ana tilasta kai sai an yi ba. Mai yiwa kin yi ta lokacin da kike cikin gajiya ko kuma babu nishadi ko kin gaji. Shi yasa a ka'ida aka raba sallar dare biyu, akwai tarawi, akwai tahajjud. Tarawihi mafiya yawa ana yin ta farkon dare ne gabanin a kwanta, kawai dan sallah ce wadda ba ta da tsawo, ba ta da nauyi. Tahajjud kuma sai an kwanta an dan huta, sai a farka sai a yi ta. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, ko qumil layla illa qalila, ko inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'aka, ko kuma yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wadannan duka ayoyi suna magana ne akan salloli na nafila. So sai mutum ya dan kwanta ya huta, ya dan sanya wani alam ɗinsa na agogo da zai farkar da shi ya tashi a cikin nishadi. Waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala muna fatan in kin kwatanta su, insha Allah za a samu sauƙi ko kuma za a magance abin da ake fama da shi. Wallahu ta'ala alam. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam. Malam, tambaya na ita ce, jiya ka yi magana akan sadaka da ciyarwa da falalarta. Malam, kyauta fa?
Falalanta ɗaya ne da sadaka, ita ma ajiya ce a lahira? Malam na biyu, to wannan tambaya ta farko, kyauta na da bambanci da sadaka. Ita sadaka ana yin ta ne mafiya yawa na farko kamar don tsarkake dukiya. Don zakka ma sadaka ce, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wannan shine na farko, tsarkake zuciya. Na biyu, akan yi sadaka ne a ɓangaren yin wani tawassuli na aiki. Kamar ina wasu addu'o'i ko ina da wata damuwa ko mara lafiya, cikin addu'o'in da nake sai na yi sadaka, ina tawassuli da wannan aiki don Allah subhanahu wata'ala ya biya mini bukatuna ko ya ba wa mara lafiya lafiya. Wannan sadaka ne, kamar yadda Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, dawo mardakum bis sadaka, ku riƙa jinyan marasa lafiyan ku da ba da sadaka. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi ya tabbatar da ingancinsa. Ana yin jinya da rashin da sadaka. In mutum ya da mara lafiya, kamar yayi sadaka na tona rijiya ko na bohol, Allah subhanahu wata'ala yana iya ba wa mara lafiya din lafiya. Na yi bayani mai tsawo tafsirin bare da ya gabata akan wannan hadisi din a wajen akalla minti 20 ko abin da ya kama da haka. Wanda akwai magabata da suka yi cuta, akwai wanda ke da ciwon kafa ya yi sadaka da ruwan rijiya kawai da ya tona, ran da aka fara ɗiban ruwan kafa na bleeding shekara 7. Amma ran da ya sadakar rijiya, ana fara ɗiban ruwa kafa ta daina bleeding, jini ya daina zuba a cikinta. So an samu da dama jinya na faruwa, sai a tona rijiya ko a yi misali a yanzu a ce ko bohol ko famfo, sai a yi tawassuli da wannan, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutum lafiya. Ita kuma kyauta wani abu ne kawai da ya wuce hadiyya, kamar wani abu ne na kyautatawa. Misali, mutum ya yi bako zai koma gida, sai ka ce mar ga 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, Allah ya kiyaye hanya. To wannan kyauta ne. Babu wata ajanda ta musamman da kai kake da shi kake so a biya maka na tsarkake dukiya ko wani marar lafiya. Kawai manufar da ya sa ka bayar, buƙatar wanda kake ba wani. Mafiya yawa su sadaka buƙatar ka ta sa ka ba wa wani. Ita kuma nan kyauta mafiya yawa buƙatar wannan ya sa ka ɗauka ka bashi, ba buƙatar ka ba. Don Allah a taimaka min da kuɗin mota zan je Kaduna, oke ga ₦2,000 je ka, to sunansa kyauta. A'a, kai na ciwo, Allah dai ya ban lafiya, bari na dan ba da wani abu don na samu sauƙi, ina tawassuli da shi, sai mutum ya bayar, sunansa sadaka. So da haka sadaka buƙatar ki ce ke da kika bayar, zakka nan kyauta kuma buƙatar wanda aka ba wa ne aka yasa aka bashi. Dukkaninsu guda biyu Allah subhanahu wata'ala yana ninninka ladar nasu, don ya shiga cikin matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Idan mutum ya ba da guda ɗaya, Allah zai sa ya kai guda 700 kamar yadda ayat ta bayyana. Mutum shine ya shuka ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya ta fito ta yi mai zangarniya guda bakwai a jikinta, kowane zangarniya ɗaya akwai mai ‘ya'ya guda 100 a kai. Amma duk da haka Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ƙara ruɓanyawa ga wanda ya so, kuma wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwatawa ne kuma mai ilimi ne. A ala ayi halin, da zakka da sadaka, da kyauta da sadaka, dukkaninsu ladan su na ƙaruwa, ladan su ana ninninkawa. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Don haka dukkaninsu hasana ne, sadaka hasana ne, kyauta ma hasana ne. Da Allah ya ce zai ninka ladan sau zuwa 10 zuwa 700. Duka waɗannan ayoyi ba su keɓance guda ɗaya ban da ɗaya ba, dukkaninsu kuma a musulunci ana buƙatar mu yawaita yi. Kamar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da shi da Ahlul Baiti ba sa cin sadaka, amma suna iya yin me? Suna iya cin kyauta. To wannan shine ka'ida. Shi ba zai ci sadaka ba, zai ci kyauta, amma dukkaninsa wanda mutum ya bayar, insha Allahu ta'ala yana da lada. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon dacewa. Malam, na tara kuɗi ina son in biya bashi, amma bai zama dole na biya yanzu ba. Ramadan ya zo, ina son in yi sadaka, wanne ya fi, in biya bashin ko in ciyar in samu lada? To a ka'ida dai a wurin Allah subhanahu wata'ala nauyin bashi a kanki ya fi tsanani, saboda shi bashi yana da hatsari rashin biyansa. Ga hadisi a Muslim, ga shi a Bukhari, da dama suna tsoratarwa akan bashi. Inna nafsal mu'min mu'allaqun bid-daini hatta yuqda anhu. Ran mumini ana ɗaura shi da bashi. Idan mutum ya rasu ana bin sa bashi, sai a ɗauki ran sai a ɗaura a jikin bashin a tamke shi. Ba a kunce ran mutum ya huta a lahira sai an biya bashin da ake bin sa. A farkon musulunci Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi har idan zai mutum sallah In zai iya zo zai tsaya sai ce ana bin sa bashin, aka ce eh, sai ce ba zai mar limanci ba, ba zai mar sallan gawa, sai ce wani ya masa. Wanda yake nuna mana bashi abu ne mai nauyi. Amma abin da zan baki shawari, inda za ki iya daurewa ki yi duka biyu, ki biya bashi sannan kuma ki zo kiki wannan aiki na alheri na ciyar, wanda gaskiya wannan ya fi dacewa. Kada na hana ki yin aikin alheri, amma ba zan baki shawarin kuma ana bin ki bashi ki ɗauki kuɗin da baki da hali ba ki ciyar sannan baki biya bashi ba, kuma ban san kwana nawa ya saura miki a duniya ba, kuma ba ni da yaƙinin cewa kina da mai biya miki a baya in baki nan ko babu. Duk waɗannan abubuwa ne ya dace a san da su. Yana cikin ka'ida idan mutum ya rasu da gaggawa, abin da ake so mu yi mu tambaya nawa ake bin sa bashi da wuri mu biya, saboda ransa baya sakewa idan mutum ya rasu har sai an biya masa bashi. Shi yasa daga ciki abu na farko farko shine magana akan bashi. In ana bin ka bashi ko ana binki, mutum ya rubuta a cikin wasiya nasa, wills nasa, da gaggawa in Allah ya kaddara mutum ya bar duniya a san ana bin sa, wake bin sa, ina ake bin sa, cikin 'ya'ya ko mai gida ko iyalin gida ko wani aminai, wani zai iya biya wa mutum. Wannan insha Allahu ta'ala akwai alkhairi a ciki. Don haka ki dage ki yi guda biyu, idan ba za su yi ba duka biyun, a yi haƙuri a biya bashin da ake binki insha Allahu ta'ala, babu laifi akan haka. Wallahu ta'ala alam. Kuma ga hadithin wa wala yataqarrabu ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbahu. Amma menene asali da ake so mutum yayi? Man adani waliyan faqad azantuhu bil harb. Sai ya ce me? Wa ma taqarraba ilayya abdi mimma taraktuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah subhanahu wata a hadisul qudsi yake cewa wanda ya gaba da waliyina ina masa shelan mu yaƙi da shi. Sai Allah ya ce bawa ba zai kusance ni da wani abun da yake mai falala ba fiye da abun da na farlanta masa. Biyan bashi farilla ne, ciyarwa a Ramadana sunna ne, nafila ne idan wasu sun je ya faɗi a kanki. To kin ga abun da ake kusantan Allah da shi na farko shine farilla. Bayan nan idan aka samu gaba sai a biyo baya da me? Da yin sunnoli da nafilfili. Mutum ba zai bari shi bai yi sallan farilla ba kuma kullum shine qiyamul laili. Yayi qiyamul laili duk tarawih da tahajjud da shi ake, amma kuma duk Ramadana bai azhar da la'asar ba. Kin ga an kwafsa ko? To Allah ya samu wanye lafiya, wallahu alam. Wannan ta ce assalamu alaikum mala, alhamdulillah yau Allah ya kawo mu ƙarshen karatun tafsiri. Allah ya biya maka bukatunka na alheri, kuma kai da aramma Allah ya ba ku aljannan firdausi da dukkan sauran yan uwa. Malam a dinga yi mana wa'azi akan mata aƙalla a wata sau ɗaya, Allah ya sa mu dace. Wato yanayi ne, abubuwa suna da yawa a rayuwa, mutum ba zai iya yin alkawari ba, ba mu san dai bari mu gadi idan akwai dama za a yi shela a sanar muku insha Allah, amma ban da tabbacin hakan zai iya yiwa, wallahu ta'ala alam. Yana dai da kyau ko da ba a ci gaba a samu makaranta a shiga. Rayuwa babu karatu akwai hatsari a ciki. Ko da sau ɗaya a sati ne zama mutum yana karuwa da abu na addini, yana da matuƙar muhimmanci. Kuma karatuttuka da ake, mutum ya yawaita jin kasusuwa na wa'azi da ake yanzu ga sunan duk bakin masallaci a nan ana iya samu ana sayarwa. Babu laifi mutum ya shigalta da kunnawa yana sauraro yana karuwa, don shi zuciya tana tsufa, imani yana tsufa. Ba abun da ke sabunta ta kaman jin wa'azi da kuma addu'a. Shi yasa Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawba fas'alullaha ay yujaddida al-imana fi qulubikum. Wannan hadisi ya cikin Sahihul Jami, yana sahiha. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce imani yana tsufa a ƙirjin ɗayanku kamar yadda riga take tsufa daga sabuwa wata ran ta koma tsumma, to haka imani yake tsufa. Ku riƙa roƙon Allah ya riƙa sabunta muku imanin ku duk lokacin da ya tsufa. Duk wani musulmi zai ji a Ramadana imaninsa yana tsufa, a tsumaninsa yana sabuntuwa, afwan. A Ramadana imani yana sabuntuwa, sai ki riƙa jin yanzu ke din ma ke ce. Saboda me? Saboda irin ayyuka na alkhairi da ake yi. To amma bayan Ramadana in mutum bai kusanci Allah da sauran ayyuka na ƙwarai da jin wa'azi da kuma addu'o'i na ƙwarai da ƙara ayyukan alheri ba, to imanin kuma sai ya tsufa ya koma kamar tsumman da ake yarwa a bola. Allah subhanahu wata'ala ya sabunta mana imaninmu. Wannan ta ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam imani da basira, amin wa iyyakum duka. Don Allah malam ina neman ƙarin bayani kan aya na 5 a cikin suratul Fatiha, wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wato kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka, wato Allah kenan. Ƙarin bayani nake so akan mutum ya shiga wata matsala kuma yi tunanin cewa wajen wa zai tafi ya taimake shi, wato kamar wani ɗan adam, to ya yi laifi ko bai yi ba, tunda Allah ya ce shi kaɗai yake neman taimako? Na farko, idan ina da buƙata, misali na fita bakin hanya sai na ga ba motar da za ta kai ni gida, sai in ce aran ma rage mun hanya. A nan na yi laifi? Ban yi laifi ba. Me dalili? Bai daga cikin taimako da aka haramta mutum ya nemi na ɗan uwansa. Shi yasa ai hadisi ma nuna cewa ɗan adam ya halatta ya taimaki ɗan uwansa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon ɗan bawansa idan bawa iya taimakon ɗan uwansa. Kin ga kenan ashe Allah ya tabbatar da akwai taimakekeniya tsakaninmu da juna. Na biyu, Qur'ani ya ce ta'awanu alal birri wa taqwa. Kalmar ta'awalu, ku yi taimakekeniya, daga kalmar nasta'in din da kika gani shine ta'awanu, ku yi taimakekeniya alal birri, cikin me? Ayyuka na mai nagarta, wa taqwa, da taqwa. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya akan aikin zunubi ko zalunci ko ƙetare iyaka. Wannan aya ta tabbatar da cewa ya halatta a nemi taimakon wani, amma ka'ida na farko, idan zaki nemi taimakon wani ko wata, ki tabbatar kin nemi taimako cikin abin da Allah subhanahu wataala ba dan adam ikon zai iya taimaka miki. Rage mun hanya a mota, da Allah ban dan sauran maganin nan na shafa, a yi mun kaza. Akwai abin da mutum zai iya yi, shine na farko. Akwai abin da mutum bai zai iya yi ba. Neman taimakon mutum cikin abin da ba zai iya yi ba haramun ne. Kamar da Allah hajiya ki taimaka a mana ruwan sama yanzu, da Allah ki mana ruwa, za ta iya yi? Ba za ta iya yi ba. So ba za ka nemi taimakon mutum cikin abin da Allah bai bashi iko ba. Na biyu, idan kuma kika nemi taimakon wata, a ma rage mun hanya a mota, sai ya ɗauko mota zai rage mun hanya misali, sai na kaddara shi sababi ne, dalilin zuwa na ne, amma taimakon daga wurin Allah ne. Don Allah ne kaɗai ya iya yadda ya sa a zuciyarsa ya ji ya taimake ni ko ya rage mun hanya da. So haka ko da wani ɗan adam ya yi, to shi sababi ne, amma asalin taimako dukkaninsa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ɗan adam bai isa abin da Allah bai ba shi ikon yi ba. Don haka duk abin da muka yi na alheri, Allah ne ba mu ikon yi. Mafhum? Tayyib, kula ga wannan, ya halatta a nemi taimako a wannan ɓangare din insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wanye lafiya. So da haka wannan aya bai hana ki nemi taimako a wurin da shari'a bata haramtar miki da neman taimako ba. Hatta sahabbai a irin waɗannan taimakekeniya na 'yan uwa da juna suna iya taimaka wa junansu a rayuwa. Akwai hadisai da dama da muke iya ganin wane ya taimaki wane, wane ya taimaki wane, duka suna nan da yawa da makamantansu. Tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'athan. Duk wannan neman taimako ne kuma ana iya taimakawa a yi aiki. Ko kuma mutum ya zo wani ya yi hijira, ya raba gidansa biyu ya ba wani kyauta, duk wannan taimako ne, sahabbai sun yi wa juna. So shari'a bata hana ba, but amma ko da ɗan adam ya yi abu, sai mu ɗauka Allah ne ba shi ikon yi, saboda shi kawai sanadi ne, amma Allah subhanahu wata'ala shi yake tabbatar da taimako ɗin gare mu gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum malam, ina da tambaya akan idda. Idan mace tana irregular period, ya iddanta zai zama? Kaman tana yin period guda ɗaya ne a wata 2, ko kuma tana iya yin period ɗaya ma a shekara? Idan mace tana yin al'ada sau ɗaya a wata 2 ne sai aka sake ta, iddanta dole jini uku ne. Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidun wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Idan ba ta period gaba ɗaya sai ta yi wata 3, saboda kashe shekaru ya yi yawa ba ta al'ada, sai ta yi wata 3. Idan kuma ƙarancin shekaru ne, ba ta kai ta fara ba, wata 3. Idan mai juna biyu ne sai ta yi me? Sai ta sauƙi abin da ke cikin cikinta. Idan kuma tana al'ada, to shine thalathata quru, to sai ta yi jini guda uku ko kuma tsarki guda uku bisa ga tafsirin malamai. A nan ba a ce wata 3 ba. So idan zai zama wata yana zuwa sau ɗaya a wata 2, bayan wata 2 ta yi jini ɗaya, bayan wata 2 ta ƙara ɗaya, bayan wata 2 ta ƙara ɗaya, shikenan wata 6 ta gama. Akwai wanda kuma suke iya yin shekara ba su ma yi jinin ba. To a wannan ƙa'ida in aka sake mace, to ba za ta iya yin ainihin iddanta ba sai ta shekara. Sai ta yi wata 9 na tsammanin ciki. Idan babu ciki Tukunna sai ta yi wata 3 na me? Na jiran idda. To kin ga ga wata 9 ta tabbatar da bata da ciki, sai kuma wata 3 sai ta yi idda. In kin tara 9 da 3 ya zama nawa? Shekara guda. Dukkan matar da jini ya ɗauke mata kuma shekarunta bai kai ya ɗauke ba, to wannan haka take. Idan ko mace aka sake ta tana yarinya karama, wata nawa za ta yi ba? Wanda bata fara jini ba, wata nawa za ta yi? Za ta yi wata 3. To ta yi wata 1, ta yi wata 2, sai jini ya zo, shekarunta ya kai da fara, ya za ta yi? Sai ta zubar da wata 2, sai ta fara irgen jini 1, jini 2, jini 3. Shine ƙaura daga wata idda a koma wata idda, ya halatta. Ko kuma an sake ta, ta yi jini 1, ta yi 2, sai shekarunta ya zama ya yawa, daga nan sai jinin ya ɗauke, ta daina yi gaba ɗaya, sai ta watsar da jini 1, 2, sai ta koma wata 1, wata 2, wata 3, ta yi wata 3 shigen ta kammala. Ita ma ta ƙaura daga wata idda ta koma me? Ta koma wata idda. To wannan shine a ka'ida na shari'a, wallahu ta'ala alam. Wannan ta ce wai na ji a wa'azi a rediyo cewa idan mutum yana karanta Ƙur'ani dole ya riƙa motsi da harshensa, amma wannan bayanin da na yi yanzu shi ya sa ta tuna haka. Eh, haka ne, saboda in mutum ya haka kawai baya motsi, tunani yake yi ba karatu yake yi. Mai karatu dole bakinsa zai motsa a ga yana motsawa. To abin da ba ma gane kenan, baki dole ya motsa a karatu, ko da na sirri ne, amma ba sai mun ji yadda wani ba, amma bakin zai motsa. Amma in dai baki bai motsi, baki yana manne, to tunani ake ba karatu ake yi ba. To dole mu riƙa bambance karatun bayyane da karatun sirri da kuma tunani. Sau da dama mutane sukan yi tunani da sunan sun yi karatun sirri. Wannan ka'ida ne a riƙa motsa baki a wajen yi, wallahu ta'ala alam. Malam, an ba mu fatawa cewa idan muka yi sallan tarawihi bayan isha ba za mu yi sallan tahajjud na cikin dare ba, so yayi fatawan yake? Muna neman ƙarin bayani. A ka'ida duka sallan dare ne, qiyamul laili ne, tarawihi qiyamul laili ne, tahajjud qiyamul laili ne. Wannan fahimta ce ɗaya daga cikin fahimtu guda biyu. Kamar na Aisha radiyallahu anha a cikin hadisin Muslim da Bukhari da Muwatta Malik ta ce ma kana Rasulullah yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala 11 raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi raka'a 11 ne a Ramadana ko wani Ramadana. To a waɗanda suke da wannan fahimta daga cikin malamai suna ga idan mutum ya yi tarawihi ba sai ya yi tahajjud ba, in ya yi tahajjud ba sai ya yi tarawihi ba, ko kuma ya raba biyu, ya yi raka'a 4 a matsayin tarawihi ko raka'a 6, sai kuma a dare a lokacin tahajjud sai ya kammala. In ya yi 6 tarawihi, tahajjud sai ya biyar 11. In ya yi 4 tarawihi, tahajjud sai ya raka'a 7, raka'a 11. Wannan fahimta ne, ya halatta mutum ya yi wani ɓangaren sallan a tarawihi, ya yi wani a ɓangaren tahajjud. Akwai malaman da ke ga kuma mutum zai iya yin duka biyu. A cikinsu akwai Sheikh bin Baz rahimahullah, dogari da hadisin salatul laili mathna mathna, shi yana ga kowanne mutum zai iya yi duka idan ya hada. Fahimta ce, kowanne mutum ya ɗauka ya tabbatar don Allah ya kuma iya da dalilin da ya tsaya gaba ga Allah zai iya kare kansa. Me yasa kika yi raka'a 11 ba kya karawa? Ga dalili na, saboda manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma ni na ga 11 aka ce yake yi. A'a, kin kara fiye da 11 kina yi da yawa, me dalili? Ga dalili na. Mutum ya zama iya da hujja da zai iya bayarwa, don addini da hujja ake yi. Amma ya halatta ki wani raka'o'i a tarawihi, ki wasu a tahajjud, wannan halal ne, wallahu ta'ala alam. Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, waswasi yana yawan shiga ibada na, komai nake yi, don Allah yayi zan yi? Amsan tambayan kina da tsawo matuƙa da gaske. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya magana mai tsawo cikin Talbis na Iblis, sharri ne na shaidan. Wani idan ya je fitsari ko tsarki ko wata ta je yi, sai mutum ya awa 2 a bandaki saboda kokwanto. Sai ya ga a'a, na wanke nan bai fita ba, a ina kokwanto. Wannan duka daga shaidan ne. Na farko dole mutum ya yawaita neman tsarin Allah daga shaidan. Yawa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Mu yawaita ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim da makamantansu. Na biyu, mu yawaita zama da alwala. Mutumin da ke da alwala bata warware ba, shaidan bai nasara a kansa cikin taimakon Allah, shaidan bai iya shiga jikinsa. Mu yawaita zama da alwala. Na uku, idan muka tabbatar da abu mun yi ko kokonto ya biyo baya na shaidan, kar mu dawo da baya, mu wuce kawai. Na shiga na kammala kaza, na wanke kaza, na fita, shikenan, sai mutum ya ci gaba da yi. Yana da matuƙar muhimmanci. Na huɗu daga cikin abubuwan da suke hana irin waɗannan, mu yawaita shan zuma, mu yawaita aiki da luban. Aiki da shi da ikon Allah yana taimakawa wajen takaita ciwo na mantuwa da kokwanto da makamantansu.
Muhimman abubuwa ne. Yawaita karatun Qur'ani da jin karatun Qur'ani yana koran shaidan, yana kuma takaita mutum insha Allah ta'ala wasu wasu. Allah ta'ala ya taimake mu. Wallahu ta'ala alam. Wannan ta ce ita ma da Allah albarkan wannan wata a mata addu'a Allah subhanahu wata'ala ya bata namiji na ƙwarai don shekarunta sun ja. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baki miji na ƙwarai. Wannan ta ce mace idan tana period za ta iya yin alwala kuma ta yi sujada na addu'a, bayan ta yi zikiri sai ta yi sujada ta yi addu'a, ya halatta? Bai halatta ba, sai dai tana karanta ayoyin Qur'ani za ta yi sujudu tilawa, saboda sujada na tilawan Qur'ani ko aka iso kai to ya halatta ai ko da babu tsarki. Amma kawai don ki sa goshi a ƙasa ki yi addu'a saboda wa amma sujudu fajtahidu fi du'a fa qabnu ayu sajaba lakum, wannan bai halatta ba. Kawai kika daga hannu kika roki Allah, Allah subhanahu wataala ya san halin darura da ya dora miki kuma zai amsa miki addu'ar ki. Ba buƙatar sai kin yi wancan din insha Allah ta'ala. Wannan tana tambaya akan bin sallah da ake iya bi na liman da ba a iya ga liman din, amma dai an zo masallaci kuma ana bin sallah da amma ba kwa hangan liman yayi sallar. Akwai malaman da suke ga wannan na iya ba da sallah. Magana mafi inganci shine gaskiya sallah ba zai ɓaci ba. Ai ko mu maza da muke bin sallah ba ko ina kake ga liman din ba. Muhimmin abu shine ya tabbatar dai sahun naku ya hadu da ɓangaren masallaci. Kina zaune a nan kina sallah ba kya ga liman, babu damuwa a ciki. Namijin da ke cikin masallacin yake sahun baya baya ganin liman, jin karatu yake, musamman akwai mutane dogaye a bayan mu mun rufe liman din ba za a gan shi ba. So kula ga wannan ba sharaɗi ne cewa sai an ga liman ba. Muhimmin abu ya zama muna masallaci. Mata a zamanin fiyayen halla sukan zo sallah. La tamna'u ima Allah masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna. Ba hana zuwa masallaci ba, babu kuma inda suka ce sai sun damu da sai sun ga liman. Muhimmin abu dai mu haɗa sahu mu bi sallah. Fatawa cewa wai dole sai an ga liman, gaskiya wannan bai tabbata da dalili mai ƙarfi a sunna ba. Wallahu ta'ala alam. Malam, wannan tana neman addu'a ne wa mahaifiyarta, tana fama da ciwon shuga da kuma BP. Da Allah a taimaka mata da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya bata lafiya, Allah ya sa zakkan jiki ne, mu ma Allah ya kara mana lafiya da imani, ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. A ma ba laifi mu kammala wannan sura din a cikin lokacin da muke da shi, saura ayoyi guda uku mu kammala suratul Mujadala, sura ta 59. Za mu tashi kan daidai aya ta 21 insha Allah, ta 20 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Innal ladina, lalle ne waɗanda, yuhadduna Allah wa rasula, suke gaba da kuma saba wa Allah da manzonsa, ula'ika, masu waɗancan siffa ku nisance su, fil azallina, su ne makaskanta. Wannan aya tana bayyana mana cewa ɗaukaka a musulunci yana cikin bin Allah da manzonsa. Wanda ya bi Allah da annabi to Allah subhanahu wataala iya ɗaukaka shi. Ɗaukaka kuma ba tana cikin kuɗi ne ko kujeran mulki ko abin da ya kama da wannan ba kaɗai. Ana iya samun ɗaukaka a mulki, ana iya samu a kuɗi, amma ba dukkan kuɗi da kujerar mulki ke kawo ɗaukaka ba, sai wanda ya zama mai wanda aka bi Allah da annabinsa a cikinsu. Shi yasa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ke cewa kunna azalla qaumin fa azzana Allahu bil Islam. Mu ne da makaskanta mutane a duniya, da muka shiga musulunci sai Allah ya ɗaukaka mu. Kuma alkawarin Allah ne yana ba da ɗaukaka ga wanda suka yi imani gare shi. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Don haka waɗanda suka saba wa Allah da annabi makaskanta ne. Allah subhanahu wata'ala yana iya kaskantar da su a duniya da lahira, yana iya ba su wani matsayi a duniya kamar ya ɗaukaka su, amma a lahira makaskanta ne. Don fil azallin ba a ce kawai a duniya ba, duk matsayin da mutum yake matuƙar bai yi imani da Allah da annabinsa ba, Kuma ya saba wa Allah da annabinsa, Allah subhanahu wata'ala ya ce makaskanci ne. Yuhaduna ay yukhalifuna Allah wa rasulahu fima amara bihi, suna saba Allah da manzo cikin abin da Allah din ya umurta a yi shi. To waɗannan makaskanta ne. Shi yasa Qur'ani ya hana mu saba wa Allah da annabinsa. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Don haka innal ladina, lalle ne waɗanda yuhadduna Allah wa rasula, ay yukhalifuna Allah wa rasulahu, suna saba wa Allah da manzansa cikin umarni ba sa bi ko cikin hani ba sa hannuwa. Ula'ika, masu waɗancan siffa, an kira su da ula'ika kaman ga su can a nesa, karki zama irinsu, karki koyi da su. Fil azallina, kalmar azal kaskanci, zilla kenan. Su ne makaskanta, su ne asfalis safilina na kaskanci. Idan aka je lahira, masu imani su ne maɗaukaka, waɗanda suka saba wa Allah da manzansa su ne makaskanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da binsa da bin annabinsa, ya kuma kare mu daga saba masa da saba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Kataballahu, Allah ya rubuta, la'aghlibanna, wallahi zan yi rinjaye, anani wa rusuli, da manzannina. Inna Allah, lalle Allah, qawiyyun, mai ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne. Kataba na zuwa da ma'anan faraba, wato Allah ya wajabta. Yana iya zuwa da ma'anan kaddarawa, abinda Allah ya riga ya kaddara, kamar ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, ai furida ne, an farlanta muku. To Allah ya riga ya kaddara, abin da ya kaddara yana cewa kataba. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. To kataba Allah, Allah ya kaddara, ya farlanta, ba makawa. La aghlibanna, wallahi tabbas, ana ni wa rusuli, da manzannina, za mu yi rinjaye. Ko da a farkon musulunci an samu jarrabawa, to babu kokonto rinjaye na musulmai ne a duniya. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, a farkon yaƙi, lokacin da yake cikin jarrabawa da rauni da aka kewaye sahabbai a yaƙi da aka yi na Khandak, yaƙin Ahzab, munafukai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya to ku duba, wai ya ce wai zai je ci Rumawa da Farisawa, yanzu a ɗan garin Madinan nan ma an zo an kewaye mu, ina zai je shi, ina zai yi nasara? Sai suna izgili zuwa ga Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. Sun manta da cewa in a yanzu an samu jarrabawa akwai nasara a gaba. Dalilin saukan wannan aya ta sauka ne akan shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Lokacin da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya gaya sahabbai cewa za mu yi nasara a garin Makka, za mu ƙwace Makka, za a yi Fatuhu Makka, za mu ƙwace Ta'if, kuma za mu je mu karɓi Khaibara. Waɗannan manyan garuruwa uku musulunci zai cinye su. Bayan lokaci Allah zai karya garin Rumawa da Farisawa, duk musulunci zai shiga cikinsu. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn ya ce, ha ba kai ka ɗauka Makka da Madina da Ɗa'ifa, a Makka da Ɗa'ifa da Khaibara da Ruma da Farisa irin ƙauyukan da kuka ci ne? Ai ba irin wannan ƙauyukan ba ne. Sai yana izgili zuwa ga Annabi, amma a ɓoye a bayan kunnensa. Har ɗansa ya zo ya samu Annabi, sunan ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi Abdullahi, ɗansa Abdullahi ya zo ya samu babansa ya ce, Annabi, ba ni dama na kashe babana. Annabi ya ce, kar ka kashe shi, rabu da shi. Amma baban nasa munafuki ne. Kusan duk munafurcin da aka yi a cutar da Annabi tsira da aminci sabbata gare za a samu hannun Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi yasa lokacin da ya rasu, dan ya roki Annabi ya bashi rigarsa a tufatar da shi, Annabi ya mar sallah, Annabi ya zo ya gabata ya yi masa limanci. Allah ya ce me? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kar ka ƙara yin sallah a kansu. Sai Allah ya hana ma Annabi yin sallah akan irin waɗannan manya-manyan munafukai din. To shine yake wa Annabi izgili cewa to ku Annabi ya ce wai za ku je ku ci Makka da yaƙi, za ku ƙwace Ɗa'ifa, za ku Ɗa'if, za ku zo ku ƙwace Khaibara, za ku je ku kwaci garin Rumawa da Farisawa. To a ina za ku iya wannan? Kawai kun ɗauka irin 'yan ƙauyukan da kuka je kuka ƙwace ne? Ba irin waɗannan ba ne. To sai mu tambayi kanmu, yanzu an karɓi Makka, tana hannun musulunci ko ba ta hannu? Tana nan. Ta'if ɗin fa tana nan. Khaibara fa tana nan. Duk yanzu na hannun musulmai ne. Ai alkawarin Allah din ya riga ya tabbata. Rumawa da Farisawa dukkaninsu an ci su da yaƙi. Irin Hirakil sarkin Rum an ci shi da yaƙi.
Shugabannin Farisawa duka an ci su da yaƙi a wancan lokacin, irin su Kisra duk an ci su da yaƙi. A zamanin Sayyidina Umar, sanda aka ɗauko Kisra aka shi gaban Sayyidina Umar aka ajiye shi. Saboda me? Saboda sahabbai sun yi nasara. Alkawarin Allah ne yana ɗaukaka musulmai ya ba su nasara idan suka yi imani da Allah da manzansa. Kuma ko da musulmai ba su yi imani ba, to ba su bi Allah yadda ya dace ba, rinjaye yana ga Allah da annabinsa. Shi yasa ya ce kataballahu, Allah ya riga ya kaddara, la aghlibanna, zan yi rinjaye, ana ni wa rusuli, da manzannina, mu ne madaukaka. Shi yasa Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, ku ne madaukaka in kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi, ay liyuliyahu, Allah zai ɗaukakar da addinin sa akan kowane addini. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce ba za a yi tashin duniya ba sai musulunci ya shiga ko ina. Wannan alkawari Allah subhanahu wataala zai tabbatar nan gaba. Yake cewa inna Allaha zawaliyal arda fara'aitu mashariqaha wa magharibaha fa innahu sayablugu mulku ummati ma zuwa li minha, hadisin Muslim. Allah ya nuna min mafita rana da mafada, ya kuma nuna min cewa musulunci zai yi rinjaye a mafita rana da mafada din. So insha Allah ta'ala a nan gaba akwai lokacin da addinin musulunci zai ƙara yin rinjaye gabanin duniya ta tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjayar da addininsa akan addinin da ba nasa ba. Inna Allah, lalle Allah, qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne. Sai a ce zu quwwa, Allah subhanahu wa ta'ala ma'abocin ƙarfi ne. Mafhum? Azizun, kuma mabuwayi ne. Allah subhanahu wa ta'ala iya da buwaya, ƙarfinsa yasa yana iya karya kowace daula da ba tasa ba kuma ya ɗora daularsa ta yi nasara a kai. Azizun, mabuwayi ne, mulkinsa ya buwayi kowa da kowa. Na'am.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
La tajidu, ba za ka samu ƙauman, wasu mutane ba, masu yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma suna imani da ranar ƙarshe, sannan yuwaduna man haddallaha wa rasula, ba zai yi ka gansu suna kuma ƙauna ga wanda ya saba wa Allah da manzansa ba. In dai suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ba sa ƙaunar wanda ya saba wa Allah da manzansa. Akwai bambanci tsakanin mutuntawa ko kuma bashi haƙƙinsa. Za ka baka bashi haƙƙinsa wanda ya saba Allah da manzansa, za ka iya mutunta shi inda ya dace a bi, za ka iya bin kadunsa karɓo masan an zalunce shi, amma bai nuna kuma dalilin ya zama kana ƙaunarsa ba. Walau kanu aba'ahum, Allah ya ce ko da kwa iyayensu ne, au abuna'ahum, kuma ko ƴaƴansu ne da suka kafirce wa Allah din, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya, ko li'ummai uwa ɗaya, ko li'abbai uba ɗaya, au ashiratahum, kuma ko da ƴan uwansu na jini ne, ƴaƴan kawunai ko ƴaƴan baffanu ko abin da ya kama da haka. Ula'ika, masu irin wannan, kataballahu fi qulubihimul iman, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da imani a zukatansu, wa ayyadahum, ya karfafe su, bi ruhin minhu, daga da rai daga gare shi, imma mala'ika Jibril ko Qur'ani, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Wa yudkhiluhum, zai shigar da su, jannatin, aljanna kala kala, wanda a cikin aljanna akwai lambuna, tajiri, wanda ke gudana, min tahtiha, ƙarƙashin lambuna din, al'anhar, ƙorama na ruwa, ƙorama na giya, ƙorama na madara, ƙorama na zuma. Khalidina fiha, za su dawwama a ciki.
Allah ya samu a ciki. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su. Waradu anhu, su ma sun yadda da Allah. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah, su ne jama'ar Allah, su ne fati na Allah. Ala inna hizballahi humul muflihuna, lalle tabbas rundunar Allah su ne masu samun babban rabo. Ni da ku Allah ya samu a cikinsu. Wannan aya dalilin saukar da ita, malamai suka ce tana da alaka da kissar da muka faɗa a baya na Abdullahi bin Ubay bin Salul da ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Lokacin da uban nasa ya izgili ga Annabi san cewa ha ba ya ci yan ƙananan ƙauyuka da yaƙi, wai ya ce zai ƙwace Makka da Ta'if da Khaibara da Rumawa da Farisawa, sai yana izgili. Sai Annabi ya ce zan kashe ba. Sai shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul yayi yunkurin kashe mahaifinsa, Annabi ya ce ba shi, kar ka kashe shi. Malamai na farko suka ce akan wannan aka saukar. Na biyu suka ce an saukar akan Abu Ubaida bin al-Jarrah radiyallahu anhu, da babansa na cikin waɗanda suke kafirai a filin daga, kuma yana yakar musulmai, da ya samu ikon nasara a kansa kuma ya kai babansa barzaku. Malamai suka je suka ce akan wannan Allah subhanahu wata'ala yayyabo a kansa, tare da cewa a tarihi ko da a filin daga ne, in mutum ya ga babansa a cikin kafirai, in zai kashe shi ya ga Annabi, zai ce a kar kashe babanka. Kaman ya faru wannan da sahabbai da yawa, ya faru da Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, Annabi ya ce bashi. Ya faru da wani sahabi mai suna Hanzalatu bin Abi Amir, ghasilul mala'ika, wani sahabi ne matashi wanda ya shahada a filin yaƙi da ainihin janaba a jikinsa, amma Allah subhanahu wataala ya sa mala'iku suka masa wanka na wankan gawa, mala'iku ne suka masa wanka. Sunansa Hanzalatu bin Abi Amir. Ya ga babansa a filin daga, ya ce ya Rasulullah, da'ani aqtulu abi. Manzon Allah ya ce kar kashe babanka. Ko da kwa jinin mahaifin yana halatta, Annabi bisa ga siyasar zamantakewa da kyautatawa bai barin mutum ya ce je ya kashe babanka, sai dai wani ya yaƙe shi amma ba kai ba. A lokacin da ake yaƙi kuma, duk yaƙin da musulunci ya yi, ya yi yaƙi ne ko don ya kwatar da masu rauni da ake zaluntar su. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, ko kuma self defense. Duk yaƙin da manzon Allah ya shiga ga ko ya zama wasu masu rauni za a kwato, ko kuma ana defending kai ne daga fitina. Wannan a waɗannan wurare ko a dokar ƙasa ta ba mutum ikon yayi me ya kare kansa. To yasa za ga waɗannan yaƙin da manzon Allah yi ko wajen kare kansa ne, ko kuma wajen wasu ana zaluntar su aje a kwato su daga zaluncin da ake musu, wanda kwato haƙƙin mai rauni wajibi ne ko da a dokar ƙasa kuwa. Mafhum? Tayyib. Shi yasa Allah ya ce la tajidu, ba za ka samu qauman, mutane masu imani ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani na gaskiya da Allah da manzansa, kaman shi dan Ibnu Salul mai suna Abdullahi, da kuma irin Hanzala, da kuma irin Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu an. Yuwaduna man hadda Allah wa rasula, ba za ka taba ga suna ƙauna. Yuwaduna daga mawadda ne, kamar yadda Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. To ba sa ƙauna. Wato akwai bambanci tsakanin alhubbu, hubbu shine soyayya, amma tacacciyar soyayya mai manufa sai a ce almawadda, shine khalisul muhabba. Ba sa ƙaunar man haddallaha wa rasula, wanda yake ƙetare iyakar Allah da Annabi, ko kafirin da ke yaƙin Allah da Annabi ko addinin Allah. Walau kanu aba'ahum, ko da ku iyayensu ne suke yaƙi da Allah, wannan bai sa su ƙaunace su. Dan an ce kuma kar ka ƙaunaci mutum bai zama an ce ka zalunce shi ba. Addinin musulunci na adalci ne. Hatta abokin gabanka da ke yaƙi da Allah ɗin, in akwai haƙƙinsa a hannunka sai ka bashi, in akwai amanarsa a hannunka sai ka kiyaye amanan, kar ka ci amana ɗin. In bai da lafiya ya halatta ka je ka gaishe shi, don Annabi ya ji ya gaida ba Yahude a gadon asibiti, kuma ya kira shi ga musulunci, har aka yi sa'a matashin ya musulunta ba Yahude ɗin. Duk wanda mai yake nuna mana suna gaba da Allah da Annabi, ba ma ƙaunar su, amma kuma za mu ba su dukkan haƙoƙinsu, za mu kyautata musu mu'amala don su gane kyan addinin musulunci su shiga. In sun shiga musulunci to an ci riba da su, kuma su ma sun ci riba, don wanda ya musulunta an yanta wuyansa daga wuta ne. To ko da kuwa masu gaba da Allah ɗin aba'ahum iyaye ne, wato in an ce aba yana ɗaukan iyaye maza da mata, au abna'ahum ko ƴaƴansu maza da mata, ko ƴaƴansu suka ki Allah ba sa ƙaunar ƴaƴan, sai dai su kiyaye haƙƙinsu su ba su. Au ikhwanahum ko ƴan uwansu, dukkan nau'in ƴan uwa, au ashiratahum ko kuma relatives, danginsu wanda suke dangin. An ce ikhwanahum ƴan uwa, a ce uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, au ashiratahum ko kuma danginsu.
To ko dangin mutum ne ya ƙi Allah, za ki ba ta haƙƙinta in ta ƙi Allah, amma bai zama kuma ki ƙaunace ta ba. Ƙauna ba a yi sai ga mai imani. Don alwala'u wal bara'u babin aƙida ne a musulunci. Wa ya dace na ƙaunata, wa ya dace na ƙi? Dole mutum ya ƙaunaci mai imani, kuma dole mutum ya ƙi wanda bai da imani. Amma ƙi kuma ba zai sa a zalunce shi ba, ba zai sa a ci amanarsa ba, zai sa a tozarta shi ba. Dole a bashi haƙƙinsa da ya zama dole. Ula'ika, masu irin waɗancan siffa, kataballahu fi qulubihimul imana, Allah ya rubuta imani a zukatansu, ya tabbatar. Su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, su Abdullahi dan Ibn Salul kenan shugaban munafukai, irin su Hanzala ibn Abi Amir. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah ya karfafe su da rai daga gare shi. Rai ɗin nan malamai sun yi tafsiri biyu, saboda duka ruhu na zuwa da ba'anansu. Na farko suka ce mala'ika Jibril, shi Allah yake taimakon su da shi akan imani, mala'ika na ƙara zuwa ya tallafa musu. Don Allah ya kira mala'ika da ruhu da ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ruhu a nan mala'ika Jibril ne. Sai na biyu kuma suka ce ruhun Ƙur'ani, Allah ya karfafe su da Ƙur'ani saboda ana saukar da ayoyin da ke tabbatar da abin da suke yi kuma suke bin Ƙur'ani da yake kuma gaya musu falalan aikinsu. Don Allah ya kira Ƙur'ani da ruhu da ya ce wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina. So haka duka biyu ya shiga ciki. Allah yana ƙarfafa masu imani da mala'ika Jibril, don a yaƙin Badar mala'ika Jibril ya zo an yaƙi da shi. Na biyu kuma Ƙur'ani yana ƙarfafan mu saboda inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Wa yudkhiluhum, Allah yana shigar da su jannatin, cikin lambuna na aljanna, wanda tajri min tahtiha al-anharu, korama ke gudana ƙarƙashin lambuna din, khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljanna insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wata'ala ya dawwama da mu a cikin aljanna. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su saboda sun yi imani a duniya sun bi Allah. Waradu anhu, sun yadda da Allah saboda Allah musu alkawarin aljanna kuma sun tabbatar da aljanna gaskiya ne, sun yadda da Allah. Ula'ika, masu wannan siffa, hizbullah, su ne rundunar Allah, jama'ar Allah kenan. Ni da ku Allah ya samu a ciki. Ala inna hizballahi humul muflihuna, rundunar Allah lalle su ne masu yin nasara, masu samun babban rabo. Ni da ku Allah ya ba mu rabo wanda yake mai girma. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wannan shine ƙarshen wannan sura a wannan tafsiri na bana, sai Allah kai mu shekara mai zuwa ga mai nisan kwana. Dukkan wata albarka da muke nema Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Waɗanda suke da aure, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu ƙauna da soyayya da riƙe amana a cikin aurensu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu kiyaye amanar juna a cikin auren. ‘Ya'ya, Allah subhanahu wata'ala ya wa dukkan ‘ya'yanmu albarka. Allah ya kare su daga dukkan fitintunin zamani, abin da ya bayyana da wanda ya ɓuya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya yaye musu. Waɗanda suke rayayyu, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana. A dukkan abin da muke neman a wurin Allah subhanahu wata'ala, muna roƙon Allah ya ba mu. Dukkan wani alheri da Allah ya taɓa ba wani salihin bawa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Dukkan wani sharri da Allah ya kare salihan bayinsa, Allah subhanahu wata'ala muna roƙon Allah ya kare mu. Waɗanda suke neman aure, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su da abokanan aure na ƙwarai, kuma Allah ya sawwaƙe musu rayuwar aure ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya zauna da su cikin lafiya. Waɗanda suke cikin halin aure, Allah subhanahu wata'ala ya saba hali. Allah ya ba su ikon zama da juna cikin aminci da yadda da ƙauna da kuma kiyaye mutuncin juna. Waɗanda suke neman sana'ar yi, Allah subhanahu wata'ala ya sama musu aikin yi. Waɗanda suke da buƙata na kasuwanci, Allah subhanahu wata'ala ya sauwaƙe musu jarin yi. Waɗanda suke cikin kasuwa, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu buɗe a cikin wannan. Waɗanda suke ba su da lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya musu ƙarin lafiya. Waɗanda suke shugabanci, Allah ya tallafa musu wajen riƙon amana da adalci. Waɗanda suke da buƙata a wurin Allah subhanahu wata'ala na ilimi, Allah ya sauwaƙe musu hanyar neman ilimi ɗin. Allah ya sanya ikhlasi a cikin zukatansu. Waɗanda Allah ya ba su wani ɓangare na ilimi, Allah ya ba su ikon aiki da wannan ilimi da Allah ya ba su. Dukkan wani albarka da alheri da Allah ke ba wata ƙasa, Allah ya ba wa ƙasar mu Najeriya da duk wata ƙasa ta musulmai a duniya. Dukkan sharri da Allah yake kare wata al'umma, Allah ya kare ƙasar mu Najeriya, kuma Allah ya kare dukkan wata ƙasa ta musulmai a duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, waɗanda ba su samu ikon yin aikin hajji ba, Allah ya ba su ikon yi. Waɗanda ba su taɓa samun ikon yin umura ba, Allah ya sauwaƙe musu hanyar da za su yi. Waɗanda suke neman matsuguni, Allah subhanahu wata'ala ya sauwaƙe musu hanyar samun matsuguni din. Waɗanda suke buƙatan wani abu na rayuwa wanda ba mu faɗa a cikin wannan karatu ko a cikin addu'a ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya amsa musu.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, ka sa mu a bayin da aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah, ka sa mu a cikin bayin da aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah, ka sa mu a cikin bayin da aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, dukkan abin da ya dame mu Allah ka magance mana. Dukkan alheri da muke nema Allah subhanahu wata'ala ka ba mu. Dukkan sharri da muke neman kariya Allah subhanahu wata'ala ka kare mu. Allah subhanahu wata'ala ka taimake mu, ka taimaki addinin mu. Allah ka taimaki masu taimakon addinin mu. Ya Allah, dukkan wanda ya nufe mu da sharri Allah subhanahu wata'ala ka sa ya gane ya tuba. Idan ba mai tuba ba ne Allah ya mai da sharrinsa a kansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.